Ba na ganin laifinsa wallahi. Duk abin da Tinubu zai yi, in dai akan mulkinsa ne, wallahi ni ba na ganin laifinsa. Ai masu laifin sun riga sun wuce, kuma suna nan su wanda suka yadda har suka bari ya hau su ne masu laifi. Saboda haka duk abin da ya Tinubu ya yi, ni daidai a guna kawai.
To ni na san dai Ali, a iya sanin da na maka, kai mutum ne mai ilimi, mutum ne mai bincike akan wasu abubuwa, wanda kuma na tabbata a matsayinka na musulmi ka tawakkali, ka san Allah shi yake bada mulki kuma shi yake anshewa.
daidai.
Da yanda mutum zai soka da mulki, idan Allah bai soka da shi ba, za ka samu ba. Da yanda mutum zai kika da abu, idan Allah ya soka da shi za ka samu. Na san ka san haka. Kuma ni a matsayina na wanda nake tare da Bola Ahmed Tinubu, a matsayinka na wanda baya yin sa, ni a kullum ina ƙoƙarin in haska maka abin da za ka gane ka dawo kana yin shi. Kai ma ƙoƙarin ka ka haska min abin da zan gane in zama ga abubuwan da yake marasa kyau in guje shi. Don haka babu laifi idan ka kawo min wasu abubuwa na wanda Bola Ahmed Tinubu yayi, ni ma zan iya gamsuwa wataƙila in gane in ce to gaskiya ta wannan ɓangaren ban tare da shi, ko kuma a'a, ga saƙon zan tura don ya gane misali.
Ok, za mu yi magana a private. Zan gaggaya maka.
To ai kuma Malam Ali, in ka kalli abin, harka ce ta jama'a, harka ce ta duniya, wanda kana da mabiya a bayanka wanda suna la'akari da abin da kake faɗa kuma suna da kai. In ya zama da cewar daga ni sai kai ne, ilimin mu biyu kaɗai za mu same shi. Ilimin da zan baka al'umma ba su amfana ba, ilimin da za ka ban al'umma na ba su amfana ba.
Ni baka sani ba, ni idan nace zan fito maka a mutum ko ni mulkin arewa Najeriya ne kwata kwata ba ni bai ma shiga kaina ba, barantana har in yadda da wani shugaba.
Eh to ka san shi, a'a, to ai shi ai Ali, da Allah da kaga bawan Allah, akwai wanda fa shi da ka gan shi bai ma yarda da Allah ba. Annabi Muhammad tsira da amincin Allah ma tare da shi, akwai wanda bai yi imani da shi ba, kuma yana cikin kasan, kuma duk Allah halicce su. Kaga wannan abu ne na wani abu na daban. Don shi ai na mulki, mutum zai iya zama shugaban ka ce baka son shi, ana haka da dama. Wannan ra'ayinka ne, in ka ce baka yadda ba ko kana so, duka dai wannan ba mai hana ka akan ra'ayinka. Amma dai hujjoji ake buƙata wanda al'umma za su gamsu, ba wanda kai za ka gamsu ba. Akwai abin da na gane ina ra'ayinsa, akwai abin da na gane kana ra'ayinsa, amma abin da al'umma za su gamsu shi ake so jama'a misali su gane.
Hujjoji na guda ɗaya kawai, abin da ke so shugaban ku yi mana. Ni kawai babban buri na a ce a daina zubar jini a wannan ta'addanci da wannan sotop din da wannan iskancin da zubar da jini din a arewa. Ni kawai shi ne a yau in waye gari a ce babu shi ga baki ɗaya, an zauna lafiya ayya arewacin Najeriya. Ni in yi mun haka zan shi kawai, ba ruwa na.
Wato gaskiya ne Ali, abin da nake so ka fahimta, a matsayinka na ɗan arewa, iyayenmu da kakanninmu yanda naka suke cikin arewa, mu ma namu arewa suke. Sannan kuma duk wata dama da ake nema a Najeriya, ni a fahimta na 'yan arewa suka fara samunta. In dai dama ne na mulki ko shugabanci ko wani abu da za a ce ana ruling din Najeriya, babu waɗanda suka fara samun shi a Najeriya, 'yan arewa ne. Kuma har yanzu 'yan arewa su suke ruling ɗinta. Saboda haka wannan wani abu ne wanda idan ba kai hankali nesa ba, Malam Ali, abin zai zama da cewar kana yaƙi ne kuma kanka kake yaƙa. Ko kai baka fahimci haka ba?
Ba maganar yakan kaina nake ba, yakan azzalumai na nake wanda suka bata mu. Shi yasa ai ni idan zan kai ni ba wani kaji, ni ba a yanzu haka arewa ban yadda akwai manya ba. Duk wannan manyan da ake cewa wani babba ne, wani kaza ne, ni ban yadda ma akwai shi ba wallahi. Duk babban da
Wato ni fa a harkan Ali, a harkan da nake baka labari na yadda ko ban yadda ba,
Me yasa, Malam
da ba zai kare lafiyar ka ba, ba zai tashi ya kare lafiyar ka ba, ba zai tashi ya kare kanka, ya kare ƙasar yankin ka ba da lafiyar ka ba, to ni ban ɗauke shi babba ba wallahi.
To da Allah Ali, dan maka tambaya mana dan Allah a matsayinka.
Duk masifin da muke ciki gabaki ɗaya mun same shi ne bisa kuskuren manyan mu na arewa. Da ba su da ba da dama ba, da ba ma cikin irin halin da muke ciki. Shi yasa ni ba ruwana da wannan babba ne, wannan shugaba ne, wannan sarki ne, wannan waye, dukkan su na rantsa da Allah ban ga wani babba, wani mai kima a arewa wanda zan ce masa wai babba ne, wai hankali da daraja ba. A daidai lokacin da ake zubar da jinin talakawa, ake tayar da garuruwa, ake tada bom, ake komai, suna kallo. Tun suna da damar da za su hana, har yanzu abin ya zo ya fi ƙarfin su, sun rasa ma yanda za su yi. To saboda haka ni ban ga wani babba da zan kalle shi wai da rawanin shi ko da wani waye wai har a kafe shi wai in ce masa wai yana da kima ko yana da daraja ba. Akwai su wayanda su suna nan din ba su da damar da wasu wayanda za su iya hanawa suke da shi, ba su da shi ne kawai.
To wato Ali, ni na ji maganarka, amma a matsayina akwai magana da nake so na yi, wanda in ka kalli wannan Najeriyan tawa ce, taka ce, kuma duk wanda ya zama ɗan ƙasa tashi ne. Akwai gudunmawa da zan iya bayarwa, akwai wanda kai kanka za ka iya bayarwa. A matsayina na ɗan anguwa, ina zaune zan iya ganin wani ya zo zai sayi fili.
Ko kuma zan iya ganin wani wanda hankali na bai kwanta da shi ba, ba zan iya zuwa in samu jami'an tsaro in ce musu ga wani bawan Allah hankali bai kwanta da shi ba, ya kamata a yi bincike a kansa, in mai gaskiya ne a bar shi, in mai laifi ne a kama shi. Ni ba zan yi haka ba, kai ba za ka yi haka ba. Sannan mutum zai iya zuwa anguwanku ya ce yana son fili, kai burinka kawai a baka la'ada. Wasu daga cikin masu anguwanninmu, idan wani abu ya faru ba za ka gansu ba. In za a sai da gida ko fili, da gudu za su rugo domin a sayar a basu la'ada. Kai ba ganin babu gudunmawa da kake bayarwa ko ni nake bayarwa ta samun matsalan wasu abubuwa? Domin jami'an tsaro suna ofis, mu kuma muna cikin al'umma talakawa, mun san mai zuwa, mun san mai fita. Misali, ka ga mutum hankalinka bai kwanta da shi ba, za ka iya zuwa ka ce ga wani bawan Allah kai hankalinka bai kwanta da shi ba?
Lala, ina zuwa. Duka sakacin gwamnati ne. Wani ya zo sayi gida, ya sayi fili. Yanzu a sauran ƙasashen nan, bar ma wai yankin Larabawa nan, a sauran ƙasashen nan, kama da su kan su Ira, su Sudan da su Masar da su Ethiopia da su ina, kai ko fili naka ne ko gida naka ne, baka isa kai karan kanka ka sashi a gaba ka saida shi ba. Dole sai dai ka kira kamfani, ka ba kamfani, shi kuma kamfani idan mai siya ya zo ya kawo masa, shi kuma kamfani ba zai taɓa saida maka ba, dole sai da sa hannun gwamnati. Sai ka kawo takardunka, sai an bincike ka daga ina kake, daga ina kake, sannan a saida maka guri. An san me sana'arka, an san me kamfaninka, an san daga ina kake duka. Amma ba haka kawai zaka zo daga zuwanka kawai a saida
maka. Abin da nake so ka gane, Ali, abin da ya faru a wani waje ba shi yake faruwa a wani waje ba. Abin da aka yi yau ba shi ake yi a wani, ba shi za a yi gobe ba.
To shi na ce maka
Ya kamata ka san wannan. Babu shakka idan ka zo ga wani abu a wata ƙasa ya burge ka, shi kuma ɗan wannan ƙasan akwai abin da zai gani a Najeriya kuma ya burge shi. Wannan harka ce ta duniya, harka ce ta ɗaya mana, harka ce ta rayuwa. Ka fahimci maganan?
Yasa nake maka sakacin
Amma abin da nake so da kai, idan kana kishin ƙasa a matsayin ka na ɗan ƙasa, babu shakka akwai gudunmawa da zaka ba da, zan ba da domin ƙasar mu ta zauna lafiya.
Akwai sakacin gwamnati. Duk wani abin da kake gani wane yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, idan kana bin tsari da dokoki da daki daki, wallahi zaka tabbatar da cewa duk wani abin da yake faruwa da mu yanzu a arewacin Najeriya, kar ka ɗaura kowa, kawai sakacin gwamnatin ne. In dai
Wato abin da nake so, wato idan na fahimce ka Ali, in na fahimce ka Ali, ka fi son duk shugaban da ya zo a ce Allah ya tsine, Allah ya wade, wannan ya zo a ce Allah ya tsine, Allah ya wade, wannan ya tafi a ce ƙara wane da wane. Wannan haka kike so rayuwar mu ta tabbata, ba za mu kasance daga cikin al'umma masu shugabanni.
Da ina son haka.
Tsaya mana, tsaya mana. Ba za mu kasance daga cikin al'umma masu yau shugabanni addu'a, wanda ko da za mu tsinci kanmu Allah ya kawo mana sauƙi akan halayyar da muke ciki a ƙasar nan? Wanda idan ka ɗauki Bola Ahmed Tinubu, gada yayi. In ka ɗauki Buhari, shi ma gaji wasu abubuwa. In ka ɗauki wannan Jonathan, shi ma akwai abubuwan da ya gada. Saboda haka akwai wasu abubuwa wanda za ka kalla kamar Boko Haram da wani tashi-tashin hankula ya fara ne tun a lokacin Yar'adua, Allah Ubangiji ya ji kansa, duk da yana ɗaya daga cikin shugabannin da muke musu addu'a, muke kuma kyauta musu zato. Amma babu shakka zage-zagen nan, wannan ya zo mu ce jaki, wannan ya zo mu ce dabba, ya kamata mu juya wannan akalan namu da zage-zage mu koma addu'a, ko da Allah zai shiga lamarin mu, mu samu sauƙi a ƙasar mu.
Wallahi kai bari ka ji, idan akwai izawa kafa, akwai iza kafa. Ka ji ko? Idan an ce ma ga maganin kuɗi, to dole sai ka tashi ka nemi kuɗi. Ka gane ko? Babu yadda za ka yi addu'a ka zauna a ɗaki ka ce Allah zai kawo maka zaman lafiya. Kuma sannan idan
To da Allah, na ji maganar ka. To da Allah an tambaye ka, ko za ka iya kawo mun shugabanni Najeriya wanda ka san
Dakika, dakika, ba sai ya zo, Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Bari mana. Na ce maka idan ka ce wa ina kowane shugaban Najeriya ina zagi, ai na zauna a ƙasashe da yawa. Kaga ina zagin shugabannin wasu ƙasashen? Saboda na ga tsarin su ɗin ba irin namu ba ne, mu ɗin gabaki ɗaya a tarwatsa muke, shugabannin namu ba za su taɓa gyaruwa ba ne. Dole in ba
To ai na farko ba zai yiwu ka tafi wata ƙasa ka dinga zagin shugabannin wannan ƙasan ba. Suna da tsarin su da dokokin su, wanda kuma kai arziki ka je. Tsaya mana, tsaya mana Allah, tsaya mana.
Bari mana kai ka, bari mana dakika ma, bari mana kai ka.
A'a, kai magana Ali, kai magana Ali, kai magana. Babu yadda za a yi ka zo gidana cin arziki, in baka gida kuma ka zo kana zagi na, in baka wajen zama ka zo kana zagi na. Amma inda ka isa da shi gidanka, ka damar za ka yi abin da ka ga dama. Wata
Mun tambaye ka ma. In tambaye ka ma, yanzu ba ina cikin wannan ƙasar ba? Ba a ƙasar da nake ko? Ina kasan inda nake a yanzu. To ina raga Ina raga wa ƙasar da nake idan suka yi abin da ba daidai ba, kuma a cikin ƙasar nake, kaga ina raga musu ko ina yaban su?
Kai magana. To ai wannan tsari ne na demokuraɗiyya wanda kowane ɗan ƙasa an ba shi dama ya yi magana. Ka fahimci magana?
Ina so ka san cewa ni duk wanda ya yi ba daidai ba, ko a inda nake
Ka tsaya in tambaye ka dan Allah. Tsaya in tambaye ka Ali.
A kai.
A tunaninka kana ganin cewa kamar iya Najeriya kaɗai nake yi, to sai ka duba ƙasar da nake a zaune, ka duba ka gani, idan suka yi abin da ba daidai ba, su kansu fitowa nake in ce sun yi abin da ba daidai ba. Kuma ƙasar da ban taɓa zuwa ba, idan suka yi abu daidai, zan fito in ce sun yi abu daidai.
To ai ƙasar da kake zuwa da yawan su zaka samu wannan yare da muke yi da kai bai da ƙarfi a wajen. Ko da ka yi magana ta wannan yaren, bai zama lallai su fahimci abin da kake nufi ba, tunda kana magana ce ta harshen. Tsaya mana, tsaya da Allah.
Na isar da sako kuma ƙarshe na ce ayi addu'a.
Ka tsaya don Allah ka ji mana, ka yi haƙuri.
Isar da sako ai go.
Yanzu idan kana Saudiya, ka yi magana akan Saudiya, yanda 'yan Najeriya za su fahimci abin da kake yi ka faɗa, su 'yan Saudiya ba su fahimce ka ba, domin wannan harshen ba da shi suke amfani ba. Ka yi amfani da harshen ƙasar ka ne. Inda saƙon da za ka yi a Saudiya ka yi amfani da Larabci ne, za su fahimta fiye da 'yan Najeriya, tunda mu Najeriya mun fi amfani da Hausa da Turanci da sauransu. Kuma tambayar da nake so in maka nan, Malam Ali, tambaya ɗaya ne zuwa biyu. Na farko, da Allah, wani shugabanni za ka kawo mutum uku a Najeriya ko biyar wanda kana ganin sun kamanta mutanen kirki ne a fahimtar ka, tun da ya kafa Najeriya zuwa yanzu?
Zuwa yanzu?
Eh, da ya kafa Najeriya zuwa yanzu.
Iya lokacin siyasa ko kuma hadda na soja?
Kawai na ce da ya kafa Najeriya zuwa yanzu, in aka ma maganar shugaba ta kowanne fuska, kawai shugaba ne misali.
Wallahi mutum biyu ne kawai.
Na?
Daga Murtala Muhammad sai Yar'Adua.
To masha Allah, yanzu kamar Murtala Muhammad, kaga mutumin kirki ne kuma ka gamsu da shi. To amma kuma saboda ƙiyayya ƙasan ku kashe shi akai. Tsaya mana.
Da Giga da Sani Abacha. Ɗaya Sani Abacha.
Saurara ka ji mana. Saurara ka ji. Ai tambayan ka ne, ka bari in baka amsa. Kaga ka yarda da Sani Abacha mutumin kirki ne, ka yarda da Murtala Muhammad mutumin kirki ne, ka yarda Yar'Adua mutumin kirki ne. Amma kuma saboda ƙiyayyar da ake musu a ƙasan fa kashe su aka yi. Yanzu kamar Murtala Muhammad, kaga na gamsu mutumin kirki ne, amma a lokacin kirkin da yake yi yana bakantawa wasu, har ƙiyayyar da suke masa sun kai su kashe shi. Kazalika Yar'Adua yana faranta wa mutane, amma kuma haushinsa da wasu suke ji har ya kai matsayin sun nemi rayuwarsa sun ga bayan shi. Shi ma Abachan da kake magana a kansa haka mutumin kirki ne, a lokacin da yake gabatar da wannan mulkin har ya kai matsayin ya bakanta wa wasu, su kuma sun gamsu da su kashe shi saboda zaluncin shi, a fahimtar su fa kenan. Saboda haka wannan wata ƙasa ne wanda in ka ɗauke ta bata da gwani. Najeriya in kaga an yaba ka, malam, ka mutu. In kaga an yaba mutum a Najeriya, Ali, to an wayi gari ne babu shi. Amma daga lokacin da yake kan mulki, duk yadda yake kamanta wa al'umma, ina mai shaida maka, duk yadda za a yaba shi a lokacin, wasu kuma ƙoƙarin halaka shi za su yi saboda ya takura su.
Wallahi.
Ko baka fahimta a Najeriya ba?
Tsaya mana, tsaya mana. Wallahi in dai kai abu ba kai abu daidai, wallahi al'azum ko baka mutu ba kana raye, wallahi za a yaba ka. Sai dai in baka yi abu, sai dai in baka yi daidai ba. Sai dai in baka yi daidai ba in dai a Najeriya ba ai shi.
Wato ni fa a ƙasar nan mun ga lokacin da Jonathan ya zo, babu abun da ba yi a kansa ba, babu abun da ba faɗa ba, kuma da wani ya zo aka ce ƙara shi. Wanda kai ɗin nan kai bidiyo ka ce ƙara Jonathan da Buhari, Allah ji kansa misali. Kuma wani ya zo an ce ƙara waye da wane. Wannan fa shi ne ɗabi'an mu na 'yan Najeriya, wanda in ka kalli shugaban ƙasashen da kake zuwa ba haka ake ba.
Shi maganar Buhari ka rabu da ita, maganar Goodluck ka rabu da ita. Duk wanda ya ga mulkin Goodluck, ya ga mulkin Buhari, bai taɓa tunanin cewa ko a mafarki kai mafarkin cewa abin da Buhari ya yi mana zai yi shi idan ya ci mulki, wallahi ka tashi sai ka yi nafila ka ce Allah Allah ka tabbatar da shi.
Yanzu idan ka je ka ɗauko tarihin su Sardauna, wani ma a Land Rover aka dashi a kashe shi, kuma yanzu da su ake cewa za a yi koyi. In ka ɗauki su Murtala Muhammad, kashe su aka yi, kuma yanzu da su ake so a yi koyi. In ka ɗauki su Abacha, kashe su aka yi, kuma yanzu da su ake so a yi koyi. To a lokacin da aka kashe su ba adalci ba suke yi, kuma aka kashe su. Kuma a lokacin takura wasu suka yi sai sa aka kashe su. Saboda haka to da mu tafi da wannan rayuwar, ai ƙara mu kasance muna musu addu'o'i. Ni na yi addu'a, Allah shiga lamarin mu, ƙasar mu ta saitu. Ba ka kasance ka zagi wani ba, in ya tafi kuma zo ka zagi wani ba. Wannan ba lissafi ba ne, Malam Ali.
La la la, to ai baka sani ba, ai shi adalci ko da ba a yi shi a gidanka ba, akwai inda aka yi shi, kai kanka ka san an yi adalci. Kuma sannan shi adalci babu yadda zaka yi kana mulkin rashin mutunci kuma ka ce wai za a yabe ka, ko kuma kana ganin kuma kai daidai kake yi. Babu yadda zai yi haka, saboda ba za mu zuba ido a ci gaba da kashe rayukan danginmu da ƴan uwanmu ba, kuma mu yi tunanin cewa wannan mulkin daidai ake yi.
Wato ni abin da nake maka nufi, ni dan adam ne kamar yadda kake dan adam, wanda ka san ana fari kuma ana baki. Kamar yadda muke aikin lada a rubuta mana lada, muna kuma aikin zunubi ana rubuta mana zunubi. Duk dan adam ya san haka, musamman wanda ya zama musulmi iri na irin ka. To abin da nake so ka fahimta, ita barna ba a gyara ta da barna. Daga lokacin da aka ce maka ruwa yayi datti, Hausawa suka ce da hankali ake wanke shi. Amma babu za ka ce idan ruwa yayi datti da me ake wanke shi, wani ba zai gane ba. Amma lokacin da aka ce maka ruwa yayi datti, to ina faɗa maka Ali, da hankali ake wanke shi. Babu yadda za a ce za a gyara barna da barna.
Shugabannin nan, misali, yana misali shugaba na kuskure, sai ka ce Allah ya tsine masa. Idan yana tsananta maka ₦10, in Allah ya tsine masa zai kasance yana tsananta maka da ₦1000. Saboda haka idan tsinuwan ta faɗa kan shi, kai ne za ka ƙara shiga bala'i a matsayinka na talaka wanda cewar ake shugabantanka. Shi duk rayuwarsa a cikin inganci zai, sai dan ya je wajen Ubangiji, Allah Ubangiji ya kama shi. Amma in ya zama cewa ka tsine masa albarka a halin da ya sa ku a ƙasar, in tsinuwan ta ansu sai ya ƙara ninka muku bala'insa. Don haka amfanin zagin bashi da inda ke da amfani, Malam Ali.
Wallahi kana bani mamaki wallahi.
Kamar ya?
A kana ban mamaki wallahi.
To ai abin da yasa nake faɗa maka haka, Ali, kai mutum ne mai hankali wanda na san kana da ilimi.
Kai yanzu kai nufin ka kawai a ja baki a yi shiru, kar a ce
Ba maganar a ja baki a yi shiru ba ne. Tsaya mana, ai kai musulmi ne, ni musulmi ne. Muna da tsari wanda mu mun san addinin mu cike yake da tarbiya, cike yake da yadda ake zama da manya da yara da duk wani abu. Babu abun da addini mu bai aje mana muhallinsa ba. Gani nake da a ce an yi shekaru tun iyayenmu da kakanninmu ake zagin shugabanni.
Nace maka shi yasa na gana aiki da shari'a addinin musulunci a Najeriya ai.
Wato abin da nake so da kai, Ali, ka gane shi, idan ka kalli Najeriya, ƙasa ce wanda Allah Ubangiji ya mana, akwai musulmai, akwai kiristoci, akwai waɗanda wannan addinin duka biyu basu da shi ba, wanda kai ka san haka.
Amma kuma shi adalci ba, a shi kuma adalci
Tsaya mana, tsaya mana, tsaya mana, ina so in gwada maka wani abu ne wanda nake so in haska maka, kuma da dalilin da yasa suka yi wannan kundin tsarin mulkin.
Na ce a'a, na ce maka shi kuma adalci, a'a, shi kuma adalci ai ba ruwan shi da aqida ka ko da musuluncin ka ko da kiristancin ka ko kuma
To ai ni maganar da nake maka, ai maganar da nake maka nake so in kawo ka wajen Malam Ali, kuma ka tare ni. Shi wannan kundin tsarin mulki da aka yi, an yi shi ne akan abu biyu zuwa uku. Na farko, akwai musulmi, idan aka ce za a shirya da Qur'ani, su kiristoci za su ce ba musu adalci ba. Akwai kiristoci, idan an ce za a aiki da Bible, za su ce ba musu adalci ba. Akwai waɗanda dukkan wannan addinai biyun ba su yarda da shi ba. To shine sai aka yi kundin tsarin mulki wanda shi musulmi ba shi aka bawa ba, shi wannan ana ganin shi ba Bible aka ɗauka ba, an yi wani littafi na wanda ana ganin zai bawa kowa haƙƙinsa. Ka fahimci maganan? Amma mu a matsayin mu na musulmai mun fi so a yi aiki da Qur'ani, da ni da kai za mu so haka. To kazalika in ka sami kirista, shi kuma zai so a aiki da Bible.
Ina zuwa, ina zuwa. To da aka ce zai ba kowa hakkin nashi, kuma ya ba kowa hakkin nashi?
To ƙoƙarin haka Bola Ahmed Tinubu yake ta yi, kuma kowa ta zage sa.
A'a, ya ba kowa hakkin nashi da aka ce zai ba
Kundin tsarin mulki a yanda aka tsara shi, in dai za a bi shi bakin gwargwado, yana bakin gwargwado, ba zai kai Qur'anin mu ba. Tsaya mana, ai shi Qur'ani babu abin da ya kai shi.
A'a, bar magana Qur'ani, ina maka magana, a'a, ina maka maganar adalci ne. Shi kuma adalci ba ruwan shi da musulunci, ba ruwan shi da kiristanci, ba ruwan shi da hoganci.
Ai shi aka ce maka adalci, shi Allah da ya tsara mulki ai bai ya tsara shi ne akan adalci. Bai tsara shi akan ko a'a musulmi kai ba ne in kai azalunci ba zai kama ka ba. Ko musulmi ya zalunci, Allah kama shi zai yi. Kuma ko da kirista ne yayi adalci, Allah zai taimake shi a cikin mulkinsa.
To shikenan, kuma da aka kawo mana tsarin mulkin siyasan, sai aka ce kuma zai yi mana adalci. Sai gashi tun daga faro, tun daga kan Obasanjo har ka zo kan shi Tinubu, sai ka gaya min cewa tun da aka kafa Najeriya adalcin ake yi ko kuma rashin adalcin ake yi?
To ai yanzu waɗanda ba su yi adalcin ba aka zage su, mai adalcin ya zo shi ma ana zage sa. Madadin a dinga masa addu'a Allah shiga al'amuran mu samu sauƙi a ƙasa, kuma Ali na ya kafi kowa zakewa. Yau ka zagi Tinubu, gobe ka ce kaza, wanda kai ɗan ƙasa ne ba mu isa mu hana ka ba. Amma muna so mu fahimtar da kai wannan abin da kake akwai gyara a matsayinka na musulmi wanda ya zama uba, yake da 'ya'ya, yake so ya ba 'ya'yan shi tarbiyya. Babu shakka ya kamata ka canza wannan aƙidar taka, akwai ɗan gyara a ciki.
Lalle ba ka da aiki. Ai kuwa ni ban ga ma rashin gyara, ban ga ma gyara, kai ne ka hango gyaran, amma ni ban ga gyara a cikin ta ba.
A to ai kai Ali, ina gwada maka yanzu kai ka yarda da ashar da zage-zage da su za a samu gyara?
Ba ashar nake ba, hujja nake kawowa. In ka tsaya ka ji
To ai hujjan da ake kawo maka, na ce maka ka kawo mutanen kirki, ka kawo su. Na ce maka su wannan a lokacin da suke wannan adalcin, wannan adalcin ya sa wasu kuma ba su son wannan suka kashe shi. Ka yi magana akan Abacha, Abacha ƙiyayya sa aka kashe shi. Ka yi magana akan Murtala, Murtala ƙiyayya ya sa aka kashe shi. Su Sardauna in ka ɗauki wasu ma a Land Rover aka ja su. Saboda haka idan ka ce to su adalai ne, su kuma a lokacin da suke wannan adalcin bakanta wa wasu suka yi har aka nemi su aka kashe su.
Wallahi, wallahi, gwara kai adalcin a kashe ka ya fi sauƙi akan ka yin adalci kuma ka gama da mulkin kuma ka zama baka da mutunci, kamar irin yadda Baba Buhari yayi.
To ni dai kaga na farko Buhari ya rasu, babu shakka a matsayinsa na bawa akwai kurakurai a cikin mulkinsa wanda mu ma mun faɗa. Akwai kuma inda ya kamanta, tunda rayuwa ɗan adam ba zai zama da cewar shi kawai abu da ya iya ba. To amma Bola
Ina jin ka, ina jin ka.
Akwai wani darasi da Allah Ubangiji ya nuna mana mu 'yan Najeriya, wanda ya kamata mu ɗauki darasi, mu hankalinmu ya dawo jikinmu. Lokacin da 'Yar'adua Allah Ubangiji ya kawo shi a Najeriya, ba ma son sa. Domin lokacin gaba ɗaya idonmu ya rufe ne akan, tsaya mana.
Mana a farko.
Ka bar ni in gama magana, dan Allah ka bar ni in gama magana. In nayi magana, in na sauka kai ma sai ka hau.
Kawai ba matsala, ina jin ka.
Yawwa, lokacin da 'Yar'adua ya zo, mutane sun cewa suke da Umaru ƙara kare, kuma an ce karen ma ya ce sai masara. Da Allah Ubangiji ya kawo mana Umaru, mutane da yawa ba sa san shi, don lokacin Buhari ake so, kai ka sani.
Da farko ba, da farko kafin a gane wani.
Tsaya mana, tsaya mana. Da Allah Ubangiji ya kawo mana 'Yar'adua, ba ma san shi, sai Allah ya haska mana shi, ya zama mutum ne na kirki, kowa na san shi. A lokacin da muka fara san shi, Allah Ubangiji ya ɗauke shi. Haka aka yi.
Duk ɗan arewacin Najeriya ya fara son
Tsaya mana, tsaya mana da Allah. Tsaya mana, lokacin da muke san shi, tsaya mana, lokacin da muke san shi, Allah Ubangiji ya ɗauke shi. Sai kuma Allah Ubangiji ya zama na cewar aka zo muna san Buhari, muna son Buhari. Da Allah Ubangiji ya kawo shi, muna murna. Ƙarshe tafiya yayi, muna murna. Amma 'Yar'adua ya zo, muna baƙin ciki, ya tafi, muna kuka. Kaga wannan wani darasi ne wanda Allah Ubangiji ya bawa 'yan Najeriya, wanda iri na irin ka, in ka da hankali, kar ka ɗauka wai mutumin da baka san yarensa ba ko baya jin yarenka ba zai maka adalci ba. Kar ka ɗauka wanda ya zama naka shi zai maka adalci. Kaga Buhari dai namu ne, ya zo yana kuka. Ai 'Yar'adua ya zo muna kinsa, ya zama alheri. Buhari ya zo muna son sa, an samu matsala. Saboda haka wannan ya kamata duk ɗan Najeriya ɗauki darasi akan abin da ya faru.
Yawwa, ina zuwa. Yanzu bar maganar Buhari, bar maganar 'Yar'adua, bar maganar waye da waye, mu dawo kan Tinubun naka. Dan Allah dan Annabi, tun da Tinubu ya hau mulki, ga min wani ci gaba ya kawo arewacin Najeriya wanda za mu daga hannu mu tsaya mu kalla, wanda za mu ce eh, Tinubu ya yi mana wannan daga hawan shi mulki zuwa yanzu, wanda har za mu
To na farko ni dai abin da zan iya cewa wanda ƙasa ta yi ca a kai a hawan mulkin Bola Ahmed Tinubu, na farko zanga-zanga aka yi. Da aka yi zanga-zanga akan tsadar rayuwa, na yunwa, na abubuwa, har Bola Ahmed Tinubu ya fito ya ce a bashi wata 6. Wanda ni da kai yanzu haka, idan ka riƙe naira 100,000, zaka dawo da buhun masara buhu 5, wanda da 100,000 nan buhu 1 zaka siyo. Wannan abin kaga koke muka yi, zanga-zanga na yunwa da abubuwa muka yi wa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, wanda ni nan da ni aka yi zanga-zanga a lokacin. Amma da yake mutum ne mai karɓan koken talakawa, ya ce za a duba a cikin wata 6. A cikin 'yan shekaru yanzu, dan Allah, nawa abinci yake a Najeriya? Wanda kai ka kai Ashman, Aiman, yau ba Islamiyya ne? To ku je ku shirya Allah ku tafi Islamiyya, ku gama cin abinci ku tafi Islamiyya, kun dame ni a nan. Kun ji? Tashi ma bai ku tafi. Kana jina da kyau?
Aiwa, ina ji.
Sannan kuma mu Najeriya, babu abun da ya nakasa Najeriya irin wannan ƙananan hukumomi. Ba a ba su gashin kansu da abubuwa. Bola Ahmed Tinubu ya yi ruwa ya yi tsaki akan wannan layi, domin yanzu haka gwamnonin nan ya kai su kotu wanda ba su da wannan abun ba akan ƙananan hukumomi, kowa a ba su haƙƙinsu. Kaji biyu?
Ina jin ka.
Kana jiya da kyau?
Aiwa, ina ji, ina ji.
Yawa, sannan yanzu maganan fetur, man fetur ɗin da muke ciki yanzu, duk wanda yake Najeriya ya san yanzu fetur yana sauka, wanda lokacin da Bola Ahmed Tinubu ya zo, kafin ya hau mulki, idan ka sayi abu naira 10 yau, babu shakka gobe naira 20 za ka saye shi, jibi za ka saye shi 30. Bola Ahmed Tinubu da ya zo ya samu ƙasar a haka, sai ya ga da abu ya tafiya a ce bai da iyaka, ƙara abun naira 100 lokaci da mai da shi 200, daga 200 kar ya gota. Haka fa yau Najeriya, saboda lokacin da ya zo Najeriya, ko mutum bai taɓa zuwa makaranta ba, Ali, ya san tattalin arzikin Najeriya ya samu matsala. Domin in ka sayi ashana naira 10, gobe 20 za ka saye ta. In ka saye ta gobe 20, jibi 30 za ka saya. To Bola Ahmed Tinubu yake da ƙasan ta tafiya haka, ƙara asharan naira 20 ta dawo naira 50, amma daga 50 kar ta ƙara. Ƙara fetur ɗin da ke tafiya 200, 300, a mai da shi 700, daga 700 kar ya ƙara. Madadin ya dinga ƙarawa har ya zo ya haura naira 1000. Wannan fa basira ce ta mulki wanda Allah Ubangiji ya bashi ilhama da tunani na shugabanci, ya datse abun da yake faruwa da mu a ƙasar tun daga lokacin da ya janye farashin nan. Yanzu fetur kullum farashin ƙara dawowa yake, wanda kuma zuwansa kullum ƙara hawa yake yi. Yanzu ya kana ganin wannan ba ƙwarewa bane irin na mulki?
Wallahi, wallahi, kaga duk wannan tsada, duk wannan abun da kace yau, ko abinci ya maida naira 20, ko buhun shinkafa ya maida naira 20, ka gane ko ya maida shi 1000 ko 2000, ko ya maida mai abin da bai gagara ya taka gagara, bai taka kara ya karya ba, ko in dai har ba za ka iya fita a gidanka ka dawo lafiya ba, ko kuma yanayin yankin ka yana cikin tashin hankali, wallahi gwara komai yayi tsada a ce ko ina kana za ka iya zuwa ko ina ka nemi arziki. Komai yayi tsada, Ka je ka nemi arziki, ka zo gida ka kwanta a cikin rufin asiri, za ka samu abin da za ka akan a barka da tashin hankali. Ko da abu ya zai kai naira 1000, ko abu zai kai ₦1,000, da dai a barka da tashin hankali. Da ka kamun ɓangaren tashin hankalin da yake faruwa, ka kamun bayani akai, to da zan fi gamsuwa akai. Amma dan ya soke wannan, ya soke wannan, amma a lokacin da kullun
To ai abinda ba gane ba, ni a matsayina namiji so nake in gaji mahaifina, kazalika kana so kai ma gaji mahaifinka. Shi Bola Ahmed Tinubu, wannan abu da ya faru da ya zo, kaga Buhari a mulkin sa ana tashin hankali, waɗannan a mulkin sa ana tashin hankali. Bola Ahmed Tinubu da ya zo ya kalli halin da ake ciki na gado a Najeriya, shi da ya yake so ya dakatar da wannan abun, ya zama cewar Najeriya kai ya sauka.